Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Fofotu na son Safara'u ta dawo ruwa bayan Allah ya shirye ta. Wasu kuma sun ce dama can ba tuba ta yi ba, ana ta cece ku ce kan sabuwar waƙar Fofotu. Bata sabuwar waƙar da Fofotu ya yi wa Safara'u mai taken munafuka da ya ci zarafinta da iyayenta game da taɓo mata batun abin kunyar da ta yi shekarun baya. Ya sa an yi cakan Fofotu ɗin, inda wasu ke ganin dan ya nemi Safan da dawo su ci gaba da masha'ar da suke ne taƙi ya saka yake farmakarta.
Munafuka ta ma ubanta, tunda ta ma ubanta sai me dan ta mun bakar yar akuya bata mori kiwo ba, duk iskancinta bata auri matan ba, karaman yanya wa ita ba ta ji. Bayan mun raine ki, bayan ban mutu ba, African rashin ji ke ki kula gabanki, mazaje a gabanki ba kan wallasa ba, balle ki sha ki wuce. Bayan mun raine ki, ki ce da mu za ki kara. Maza canza tunani, ko kin sha solani yake gaya maki ƙarya, to zai kai ki ya barki. Duniya na kallon ki, mun ɗau zagin ki, mun shige yaƙin ki, a bayan sun kore ki. Oh, wuyanki ne yayi kauri, to ni zan sare shi, tunda ni na gina shi. Munafuka, munafuka, ko a Ƙur'ani Allah ya yi batun ku, so an san da irin ku. Tun kan fa in san ki, cika bidiyon ki na iskancinki, kina shafa jikinki, har ki je BBC ki ce ana ajewa, wai mata ke ajewa. Munafuka, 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 amana zai ci ki. In daga in rubuta, in daga in rubuta, in baki ki karanta, sannan ki je BBC ke ce ke waƙar ki kai ita kullaha. Munafuka coming soon.
Ọ̀pọ̀ is plenty, 442 Paraboy, Ọlọ́run, ah, Arewa International, No be lie.
Arewa International, Prison Vibes, you know the set. It's a direct, direct, direct message.
No be lie, Ruga ọ̀pọ̀, Oya, producer, plenty.
Barkamu da wannan lokaci. Sako zuwa ga mawaƙin nan da ya fito daga gidan yari kwanan nan. Mun ga kasa Safara'u a gaba, ina tsammanin ka nemi ta dawo yin wannan harkar taka. Muna tsammanin Allah yana son ikonsa, yana son ya shirye baiwarsa a daidai wannan lokaci. Wanda kake ganin hakan ba ta kyauta muku ba, bai kamata ta daina ba, to kuma muna yi mata fatan shiriya daga gurin Ubangiji insha Allah. Safara'u da yardar Ubangiji sai ta daina wannan abubuwa, kuma muna yi mata fatan shiriya daga Ubangiji dukanmu. Kuma Safara'u insha Allah muna roƙon mata Ubangiji Allah ka hoto mata da wani bawa naka ya aure mana wannan yarinya, kuma Ubangiji Allah ya zaunar da ita, Ubangiji Allah ya shirye ta. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske da Safara'u ta ƙi baka haɗin kai. Idan ka damu ka ɗauko ƙanwanka ka koya mata abin da ka koya a Safara'u, kamar yadda ka faɗa kai ka koya mata. Ban taɓa yin rigima da wani mawaƙin Hausa ba a arewacin Najeriya, amma na taɓa yin rigima da wani mawaƙin Inyamurai a ƙasar Inyamurai. Mawaƙin gargajiya ne, ya yi suna akan jefe-jefen jama'a a ƙasar kudu, yana jifan mawaƙa, in an gayyaci mawaƙi ya jefe shi. A insha Allahu sai da na ga bayan shi. Ni na zama uban Safara'u, na zama mata uba a duniyar mawaƙan Hausa. Kuma fatan da muke yi, Ubangiji Allah ya shirye wannan yarinya ta zauna a gidansu. Ubangiji Allah ya hoto mata da mijin aure na gari ta yi aurenta. Waƙa kuwa tun kafin kai wayo, tun kana baya ni mawaƙi ne, tun kana bayan mahaifiyarka ƙila, saboda ni da na tabbatar yau shekara ta 33 ina yin waƙa. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan gonar tamu ce, kana cikin gonar nan, ina cikin wannan gonar. In dai wannan yarinya za ka sa a gaba saboda ta ƙi kula harkarka, to babu shakka mu ma za mu sa ka a gaba insha Allah. Saboda wannan yarinya fatan da muke, Ubangiji Allah ya shirye ta. Kuma ba za mu bari wani mutum ya sa ta a gaba ba, don Allah yana ƙoƙarin shirya baiwarsa ta daina wani iskanci ko rashin kunya don ta ƙi.
Wani mutum ya fito gaba ya sata a gaba, yana mata waƙa, yana zaginta, yana ci mata mutunci, yana tuna mata laifin da ta yi a baya. Laifin da ta yi a baya ita da Allah ne. Kuma muna roƙon bayan Allah, ‘yan uwanmu musulmai wanda da suke ajiye da wannan bidiyo na wannan yarinya Safara wanda ta yi kuskure, muna roƙon ku don girman Allah da ku goggoge wannan bidiyo daga kawunan wayanku, don girman Allah, don daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ku tausaya wa wannan yarinya. Allah ne yake yin ikonsa a kansa, zai shiri wannan yarinya. Tunda ka ji wannan yaron ya dawo yana zaginta, to babu shakka Allah zai shiri baiwarsa. Don haka muna roƙonku da ku goggoge bidiyo ɗinta waɗanda ta yi na kuskure a baya, kuma muna mata roƙon Ubangiji Allah ya shiri wannan yarinya. Kuma ni za mu kasance gatan wannan yarinya, kuma duk wanda ya sa ta a gaba za mu sa shi a gaba, kuma duk inda yake ganin zai sa ta a gaban ta kowace hanya, mu ma za mu biyo ta wannan hanya mu sa shi a gaba insha Allah. Da hanyar da ya biyo, saboda mun san ba hanyar Allah zai biyo ba, tunda hanya zai biyo ta kaucewa, za ku mu kauce kuma za mu kare ta da yardar Allah. Saboda mu mutuncinta muke so mu ceta, so muke ta zama mutum ya arziki da yardar Ubangiji. Tun kafin a haife ka muke yin wannan harkar, kuma ƙarya kake yi wannan yarinya ka sa ta ga mu ƙyale ka, ka isa ba.
Yayin da wasu ko takaicin rashin amana irin ta bariki suke, a ce duk da Fofotu suke da Safa, a ce yayi mata wannan waƙa ta cin mutunci. Wasu ko har ma sun yi waƙar martani ga Fofotu din.
Abin mamaki, yau na zama sele, maƙiya na leƙe, ni kwamse kwalele, ga gida ga mota, ga yara na aje bota, Saudiya za mu huta da ni da mama na kun ganta.
Abin mamaki, wasu sun ce Safa ta ci amana, dan ta kyala su o'o faɗi suke sai ta yi ladama. Ilahu ta kama to ai ba ita babu ladama. Tuni mun ga alama wasu a Nijar sun ji azaba.
Abin mamaki, gwamnati ta zo na bata bashi. Dangote ya zo neman aiki guna na gina bashi. Elon Musk ya kira ni da na ɗauka ya ce na sa masa kati. To kar ku yi mamaki, wannan waƙar ni na ci maki.
Kawai yanzu dai sama bata ce ko ufan ba, sai wasu ne ke mata yaƙin, inda a ɓangaren Fofotu ɗin ma aka samu masu goyon bayansa. Ana nuna laifin Safan ne domin ita ta fara aikawa da Fofotu ɗin saƙon cin mutunci. Wasu ko ga irin ta nan suke mata domin an sha shawartar ta sanda tana tare da Fofotu ɗin, ta rabu da shi ba mutumin kirki ba ne, amma ta yi ai ga sakamako nan ta fara samu.
To 'ya'yan na'u, na fara ganin 'ya'yan da iyayensu suka haife su a tsaye, suka haife su a can tsakiyar bola a tsakiyar kasuwa sun fara fitowa, wai ni za su ce za su gaya wa magana. To duk wanda ya min mugun comment ya tabbatar ya daina gani na har abada, rayuwa ba dole. Duk wanda zai maka mugun comment bai taba ganin ka ba, that means baya tsana ya baya son ka, ya tsane ka, sai kai blocking ɗan shegiya babu dalili. Daɗin daɗawa, kun san me aka fito aka gaya muku kuke juyawa. Ku nan da kuke zuwa kuke shawa wani magani ciwon kai na damun shi, you're taking Panadol for another man's headache. Ita an gaya muku ba so take ta koma ba, to so take ta koma wajen su Fofotu. Sun kama sun siyi gida a Banana Island, sun koma Banana Island, sun bar muku arewa ku kwaɗa ta ku cinye. Eh, sun bar muku tunda ba kwa son ganin su, to sun koma inda suka fi wayo, inda ake son su. Kuma yanzu tana ta text, tana ta kira, tana ta kira, har sai da aka kwamusa mata wayar ta, layin ta a blocking, tana son ta koma. Ku kuma kuna nan kuna wani zancen shiryuwa, wani shiryuwa da fim. In dai waƙa haramun ce, fim ma haramun ne. Ai ba a rabu da bukar ba an haifi habu. Ku me yasa kun fiye kaɗi firi, kun fiye iya yi? Munafukan Allah ta'ala. Dukanku da kuke zuwa kuke nuna sympathy ɗinku da waye, duk ku ne munafukan 'yan iska da kuke zaginta, ko ba ku bane ba? Do not bite the hand that feed you. Sorry, do not bite the hand that feed you. Duk wanda yau ya taɓa taimakon ka, wallahi ya taimake ka. Ka zo ka tsinto mutum da abin shi, ka zo ka taimaka mai, ku zo ku ce wani gazance wai ga magana. Ku me yasa ba kwa son gaskiya ne? Me yasa ba kwa son gaskiya? Eh, 'Ya'yan Allah ba ni, 'ya'yan gadon tafiyar ƙafa. To billahi lazi huwar rahamanu, ku kiyaye ni, ba na tsoron ku wallahi, na da ke kuna ba ku ruwa. Duk sanda abu ya faru sai na fito na faɗi gaskiya tsakanin.
Wa kike da suna Bebiyana ko menene ma da sauransu, ni ban san something ma sunanki ba. Ni ta inda zaki burge ni, idan kin isa ki koma gurin su 442 su je su koya miki waƙa, ki je ki ci gaba da yin tarayya da su. Haka ne mana. Allah, ni abin da zaki mun kenan. To wai menene a cikin waƙar 442? 442 faɗakarwa yake yi a waƙar sa ko kuma wa'azi yake yi a waƙar sa? Me yake yi? Waƙar fa ta halaka ce fa. Safara'u mace ce. Safara'u muna mata fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya bata zaman lafiya, Allah Ubangiji ya bata miji wanda zai fito ya aure ta. Mai mata fatan alkhairi, Allah ya bata zaman lafiya. Amma saboda ba kya kishi yar uwarki mace kike zuwa kike kalubalanta ta social media. To mu alhamdulillah, kuma mata ƴan uwanta wanda suke so tsora ta a hanya madaidaiciya sun kirawo ta, sun kamar irin sa Hadiza Gabon da suka kirawo ta, alhamdulillah sun kirawo ta, kuma in Allah ya yarda Safara'u ba za ta ƙara yin waƙa da su 442 ba, kuma in Allah ya yarda ba za ta ƙara yin irin waɗannan waƙoƙi hip hop ɗin ba. Gwara ta je ta samu miji ta aura nagari wanda zai riƙe ta hannu bibbi. In Allah da muna mata wannan fatan alkhairi. A duk wanda bai
Ku rage munafurci, ku rage munafurci, ko za ku yi girma, ko za ku yi tsayi, ko rayuwanku zai yi kyau. Me yasa muke son munafurci na arewa ne? Na lura ba masu mu dan gaya mutane gaskiya. Gaskiya ɗaya ce ko bayan kin ta sai bata. Kuna ta magana na ji ana cece ku ce a dan Safarawa Allah ya shirye ta kaza kaza kaza, ba wani Allah ya shirye ta. Har yanzu nothing has changed. Kawai dai su ne suka watsar da ita saboda me? Saboda bata nuna musu halacci ba. Maganan gaskiya kenan. Mu tsaga ta mu faɗe shi inda yake. Ba ruwana da su ba ruwana da Safa, amma ina so duk abin da zai faru ku dinga mai mutane adalci, kuna tsayawa akan gaskiya, ku dinga faɗan gaskiya. Ta dalilin yaya ne loyalty ya ce haka? Safarawa da Sufofotu suna tare, an zauna a wuri ɗaya, an ci abinci tare, an yi mutunci tare, an yi wakoki tare, an yi komai tare, sai kwatsam ibtila'i sai je kama su a garin Nijar. Ko ba haka ba ne ya faru? Ina ya karya ku gyara mu. Suka je garin Nijar garin yin fasfo, aka je aka yi ram da su, suka aka kai su prison din wannan. Idan da adalci, ni yanzu a ce abokina ya shiga wani hali, a ce ga inda yake, wallahi ko da adashen 5, 10, 30, 50, zan nemi hanyar da zan je Nijar in je in duba mutumin nan, in dai har aminantakan na gaskiya, in dai har an yi zaman mutunci, mun taɓa mu juna amfani. Abin da kai muka lacking din shine loyalty. Ba mu da loyalty. Ko da ce Safara'u tana da niyyar ta rabu da su Fofotu, ba sai lokacin da suka shiga masifa ba ne za ta rabu da su. Sai ta je ta duba, tunda an yi zama tare, ya je ta duba sa inda suke. In ya so idan ta dawo ce to ni dai gashi gashi na fita hanyar wayannan kaza kaza kaza, amma mun sani da cewa ta je ta nuna loyalty ta. We need to be loyal to each other. Ko ya abokinka yake, abokinka ko dan giya ne, har ka kira shi abokinka, you need to be loyal to him. We lack loyalty. Kar mu zo mu dinga wani ce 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 Allah ya shirye ta, Allah ya menene menene kaza kaza kaza. In muna mata fatan Allah ya shirye ta, amma dai a yanzu dai abin da yasa su ne suka raba da ita ba ita raba da su ba. Gaskiyan kenan. Ita kanta da yanzu za su ja ta a jiki da gudu za ta je. Eh, na faɗa a samun gas suna ce mata zo akwai wani waƙa da zaki dan yi baiti guda ɗaya, za ta tashi niki niki ta je ta yi singing. So ku daina wani munafurci, kuna aslikin, kuna faɗan abin da ba shi ba ne. Idan abu ya zo ku dinga faɗan gaskiya, ku gaya mata gaskiya, bata musu adalci ba, ta kyauta abin da ta yi ba daidai ba ne ba, mutunci bai ci aka ba. Duk wanda za ka yi mutunci da shi lokacin masifan shi sa ni matsala da yan bariki kenan. Babu soyayya dan Allah bariki ba a yi, ina wallahi ba a taɓa soyayya dan Allah a bariki. Sai dai kawai a yi washe gari wallin an watse masifa ya same ka je ka kare kalau. Sau nawa ne muke gani? Sai ku dinga ganewa. Let's learn to love sincerely. Ko ma ya ne. Baran taɓa ganin abokina cikin ibtila'i a wani garin in zauna in haka sai kuma ya dawo sai expecting ya zo ya jana a jiki ba. No, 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 it can never happen. Na bar ku lafiya. In kun gane kun gane. Duk abin da za ku yi a rayuwa ni na gaya muku, ku dinga mutane adalci, kuma ku dinga jin tsoron Allah, kuma ku dinga tsaya kan gaskiya. Muna so ta shiryu, muna so su sufofotu ma kansu shiryu, amma ba wai za a zo yanzu a fake da guzma a harbakar sana ba. Aha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil.
Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.